Wannan aiki da kuke ganin sa ana yin sa ₦500. Bisa adalcin ka zaka iya sa mutum cajin port na Android a ₦500, kamar irin wannan kenan, jirgin K7 da sauransu, ko kuma ka caje shi 400, ya danganta da irin adalcin ka. Amma dai ko nawa ka samu dai wannan halak ɗinka ne, amma da Allah muna so a dinga yin sauƙi ko da yaushe. Don haka ga darasin namu ne abin da ke faɗi insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za mu yi sana'ar gyaran waya don masu koyo. A darasin namu ne yau za mu fara da gyaran manyan wayoyi. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Tecno K7. Za mu koyi da ake sa charging port a jikinta. Kun ga misali yanzu kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce charger mu. Mun ɗauki ita wayar mun sa mata caji, to amma za ku ga ba ta kawo ba. Alamu ne na cewa shi wannan charging port nata ya mutu kenan. Kamar da kuke kallo, ga shi mun sa wannan bata ba, za mu sake canza wani USB din saboda mu gwada muku tabbatar cewa ya mutu. Kun ga ta ki ɗaukar caji, to alamu ne cewa shi wannan charging port nata ya mutu. To a cikin wannan darasi namu ne Allah da za mu koyi yadda ake sa charging port a jikin waya Android. Misali dama a cikin mun koyi inda ake sa a keypad, to don haka za a cikin wannan darasin namu za mu koyi yadda ake sa a Android. Me kake buƙata idan za ka yi wannan aikin? Farkon abin da kake buƙata shine zaka mallaki screwdriver. Kamar da kuka sani, duk lokacin da zamu yi sana'ar gyaran waya muna fara kawo screwdriver, ita ce farkon abin da ake mallaka. Bacin ka mallaki screwdriver, me zaka mallaka? Sai ka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma. Kowa san dai dalma, ba sai mun tsaya dogon bayani akan ta ba. Sannan zaka mallaki kendir kamar da kuke kallo. Wannan shine kendir ɗinmu. Amfanin sa dama na gaya muku, in zamu yi aiki na hannu muna sa shi ne saboda ya taimaka mana wajen yin aikin yadda ya kamata. Don haka dole ne gare ka in zaka wannan aiki ka mallaki kendir. Bacin ka mallaki kendir, me zaka mallaka? Sai ka mallaki plier. Wannan ita ce plier. Kowa ya san plier a cikin kayan gyaran waya, mun sha bayani akan ta. Ita wannan amfanin ta saboda riƙe abu ake riƙe ta. To zaka mallaki plier, ita ma abokiyar aiki ce. Bacin ka mallaki plier, me kake buƙata? Sai ka mallaki anyi best, wato soldering paste. Dole ne gare ka mallaki soldering paste saboda zai taimaka maka wajen yin wannan aiki. Don haka yana da kyau ka mallake shi saboda ko ta ɓaci. Bacin ka mallaki soldering paste, me za ka mallaka? Sai ka mallaki fika. Wannan ita ce fika. Amfanin fika saboda riko shi wannan charging port ɗin kenan da aka sa. To don haka dole ne gare ka za ka mallake ta, ka mallaki fika saboda ya taimaka maka wajen yin wannan aikin. Bacin ka mallaki fika, me za ka mallaka? Sai ka mallaki soldering iron. Wannan shine soldering iron. Kowa da san soldering iron, ba sai mun tsaya dogon bayani akan sa ba. To dole ne gare ka ka mallaki wannan soldering idan za mu yi wannan aiki kenan. Bacin ka mallaki soldering, me za ka mallaka? Sai ka kwance waya kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar mu. Za mu kwance ta kamar yadda kuke kallo. Yanzu misali mun ga buɗe wayar mu, sai ka samu ka buɗe ta kamar haka. Na manta ban da opener ba saboda aikin namu, amma dai kowa ya san opener ne da muke aiki da ita. Tunda babu opener sai mu sa screwdriver ko kuma ka sa farcen hannunka. Daman tana cikin darasin da muka gabatar na charging port, na gaya muku cewa muna barin farce ne saboda buɗe waya. To kuma ga shi ma ga ranar sa za ta yanzu. Yau da kun ga yanzu alhamdulillah rabbil alamina mun kwance wayar mu. Kamar da kuke kallon yanzu wannan wayar mu ce mun kwance ta, sai ka aje ta gefe ɗaya haka. To kun ga yanzu misali bayan mun buɗe wayar mu, wannan shi ake kira panel kenan. Sai ka ɗauka connector kamar haka, ka ɗage wannan vibration ɗin. Abinda zaka fara na farko shine wannan vibration ne saboda wajen ɗaga shi kai ya samu matsala, sai ka sa soldering iron ɗinka. Sai ka cire kamar haka. Kun ga kun kula mun raba kafarsa da shi jikin wannan, mun raba kafarsa da shi jikin panel ɗin kenan. Sai ka sa ɗan yatsa, sai ka ɗaga shi kamar haka. To gaba ɗaya bacin ka cire shi, sai ka ɗauki kayanta sai ka da su gefe ɗaya. To dukkan matsalar gyaran da zamu yi a jikin wannan shi panel ɗin kenan zamu yi shi. Kun ga wannan shine panel ɗinta. Kun ga dama na ga muku charging port, kun kula kun ga wannan M3 ne, ga shi yana da faɗi. To don haka M3 zaka mayar. Na ga muku ba a sa itel a M3, sai dai akwai gurin da M3 wani itel ke hawa M3, amma kuma ba a sa itel a M3.
A wannan a K7. Saboda haka ku kula da irin charging port da za ku sa mata. Kun ga yanzu M3 ne a jikinta, to don haka M3 shi zaka sa a nan gurin kenan, ba Airtel ba. Farkon abin da aka fara yi shine, kaga yanzu ka ciro panel ɗin gashi haka a hannunka, to zaka ɗauko an yi base ɗinka, soldering paste, ka lakato shi kamar haka. Bayan ka lakato shi, sai ka samu santan nan gurin kenan, sai ka sa shi kamar haka. Bayan ka sa shi, sai ka ɗauko soldering paste ɗinka, ka ɗauko asalin iron kai, sai ka cire shi ita wannan kunata kamar haka ta speaker, sai ka cire ta. Kun ga mun cire ta, yanzu sauran nan shi panel ɗin kenan a hannunka. Wannan shine panel ɗinka. To akan su yanzu za mu yi aikin kenan wanda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo, tun a darasin da ya gabata na gaya muku charging port na M3. To kamar yadda kuke kallo, wannan shine charging port na M3. Don haka yanzu zan ciro shi saboda nuna muku shi. Dama mun yi magana a cikin darasin da suka gabata, mun koya inda ake sa charging port na M3. To saboda haka za ku ga K7 ɗin kala kala ce, wata tana zuwa da wannan charging port ɗin kamar yadda kuke kallon sa na J7 kenan. Kun ga wannan shine J7, wata tana zuwa da irin sa, wata kuma tana zuwa da mai M3. Don haka shi yanzu wannan panel ɗin namu mai M3 ya zama da shi kamar da kuke kallo. Kun ga M3 ne, saboda haka yanzu M3 shi za mu sa a jiki. Kun gani ko? Kun ga da M3 ya zo, to don haka yanzu M3 shi za mu sa a jiki. Wannan panel ɗin mai M3 ne, amma ina zuwa da J7 a jikinsa. To saboda haka za mu cire charging port namu na M3 ɗin kenan kamar da kuke kallo. Misali, kun ga yanzu shine charging port ɗinmu kamar da kuke kallo. Kun ga shi ko? Kun ga da na ga muku ya ce da ku M3 daga nan kasan sa yana da kauri, saboda kun ga yanzu shi ma yana da kauri. Shi ma nan sai ku duba kaurin nasa kamar da kuke kallo. Kun ga gashi nan kaurin ya zo ɗaya. Kun ga kaurin ya zo ɗaya ko? To don haka yanzu wannan charging port ɗin na jiki M3 ne. To na hanyoyi zaka bi ka sa shi wannan charging port kenan. Hanyoyin da zaka bi shine zaka ɗauko kendir ɗinka kamar da kuke kallo, wannan shine kendir ɗinmu. To sai ka saita shi kamar haka. Bacin ka ɗauko, bari na sa wani abu a jiki saboda kai ya ɓata mana ita shimfiɗar tamu kenan. To wannan shine kendir ɗinmu. Bacin ka ɗauko kendir ɗinka, na manta ban yi magana lita ba, ita ma lita yana kyau a sata a cikin wannan aikin. Sai ka zo sai ka kunna kendir ɗinka kamar haka. Kun gani ko? Bayan ka kunna shi, sai ka ɗauko ita wannan ɗinka kenan, plier, sai ka riƙe daga nan gefe kamar da kuke kallo. Bacin ka riƙe shi, sai ka ɗauko solder, sai ka ɗauko an yi best kenan, sai ka lakata shi kamar haka. Man gyara kenan, an yi best.
To fa sai dai ku haƙuri da aikin na yau, za ku ga akwai iska a wajen aikin da muke yi. Hakan ta faru ne saboda ina so zan koya muku aikin, to amma kuma yau iska ta yawa a gurin, sai dai a haƙuri da za ga ita wutar ta kendir ɗin tana motsi kenan. Don haka ku yi haƙuri da inda kuka kendir ɗin yana motsi, ba wai yin kaina ba ne hakan. Kawai mu je zuwa cikin darasin namu kai tsaye. Ina fatan dai za ku gane abin da nake nufi a nan gurin, saboda dole in na ce zan shiga duhu in muku wannan aikin, to za ku ga hasken baya fita inda ya kamata ku fuskanta. To shi yasa amma ku yi haƙuri da za ku ga iskar tana kakkaɗawa, sai da ɗan yi haƙuri da yanayin inda bidiyon yake tafiya. Sannan ku sani shi aiki irin wannan da workstation ake yin sa. Dole in kace zaka aiki irin wannan ka yi shi da kyau, to sai ka siya workstation, kuma yana kawo ne wajen naira 25,000 zuwa 30,000. To amma saboda muna yin abu ne saboda masu ƙaramin ƙarfi don mutane su iya, yasa muka sa kendir na naira 50 inda za ka yi aikin da shi, ba sai ka sha wahala ka sa kuɗi masu tsada ba. Don haka ina koya muku ne daidai inda za su mutum ko da iya naira 50 ba shi da ƙarfi zai iya sa gindin caji a jikin Android kenan. Don haka mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye.
Idan kun kula, kun ga za ku ga na lakata shi daga nan gurin kenan. Dai sun ta nan gurin kuma na lakata shi wannan ɗin kenan, man mu na gyara kenan, an yi best. To sai ka zo ka samu shi kendir ɗin naka daga gefe aka dinga sa wutar, kaka dinga sa ta tsakiya, duk da kasance ana iska, gefe gefe aka dinga sa ta, aka dinga sa ta tsakiya, gefe za ka dinga sa kamar da kuke kallo, gefen sa ka dinga sawa. Ba sai ka gama da gefen dama, sai ka zo ɓangaren gefen hagu shi ma sai ka gasa shi kamar da kuke kallo. Kun ga yanzu ga shi nan charging port ɗin ya ciru. Yanzu mun cire charging port ɗin kamar da kuke kallo. Kun ga yanzu gashi mun cire shi. To bacin ka cire shi, sai ka zo ka dudduba, za ka ga idan ka duba za ka ga wata hanyar ta ɗan samu matsala. Kun gani ko? Kun gani ko? In ka duba za ka ga wata hanyar ta ɗan samu matsala. Wacce ta samu matsalar, sai ka sa soldering iron ɗinka. Wannan.
Wannan ta samu matsala, sai ka sa an yi base kenan, salon face suka sa shi kamar haka. Bacin ka sa shi, suka ɗauki dalmar ka, suka ɗauki dalma, suka yi gyara gurin kamar haka. Kamar yadda kuke kallon, kun kula yanzu za ku ga mun gyara ita hanyar kenan, wannan ta charging port ɗin kenan. Za ku dalmar ta hawa yadda muke buƙata. To yanzu mun gama gyarawa, wani hanyoyi za mu bi domin shi mu sa charging port ɗin? Kyamarar ta mutu, sai dai ku yi haƙuri, tafiya fitowa da yawa kuma portrait ɗin ya fi yawa saboda aikin namu ne yana da yan wahala ne, sai dai haƙuri. Sai ka ɗauki charging port ɗinka kamar haka, sai ka saita shi. Kun gani ko? Ku kula da wannan ƙafafun na bayansa. Suka saita shi kamar haka. Idan kun kula, za ku ga charging port ɗin mai yanzu ya hau. Kun ga ƙafafunsa sun hau inda muke buƙata. Kun ga yanzu ya hau inda muke buƙata. Ga ƙafafun nan za ku ga sun wannan. To sai ka zo ka samu, sai ka sake kunna kendir ɗinka kenan a karo na biyu. Sai ka ɗauki kendir ɗinka, sai ka kunna shi a karo na biyu kamar da kuke kallo. Ku kula, ba a so ka dinga gasa tsakiya, gefe ake so ka dinga gasawa. Kun ga yanzu misali gashi na mun gama sa, na sa fikan a danne shi kamar da kuke kallo. Yanzu gashin kun kula, ga charging port ɗin mana yanzu mun sa shi. Kun gan shi ko? Za ku ga yanzu gashi nan yanzu ya hau hanyoyin guda biyar, gashi kowane duk ya hau inda ake buƙata. Daga nan santa za ku ga ya hau. Alamun cewa yanzu ko da a kwamfuta aka sa shi zai iya yin USB. To yanzu mun gama sa charging port ɗinmu, me abin da ya kamata mu zo mu yi na gaba? Abin da za mu yi na gaba shine za mu ɗauko wayan mu yanzu sai mu haɗa ta kamar da kuke kallo. Wannan ita ce wayar tamu. Sai ka ɗauko shi panel ɗin, sai ka sa shi kamar haka. Bacin ka sa shi, sai ka sa connector sa, sai ka mai da connector, sai ka danne. To daman ga alle da mutu da muka bare ta nan gurin kenan ta loudspeaker, sai ka ɗauke ta, sai ka sa ta kamar haka. Kuna kallo ko? Idan kun kula, za ku ta shi da gurin, sai ka ɗauki sallar ɗinka, sai ka danne ta kamar haka. Kun ga yanzu mun mai da ita leda muke nan, mun liƙe ta kamar da kuke kallo. Bacin ka gama, sai ka zo ɓangaren vibration shi ma. Wannan shine vibration ɗin da muka ɗaga tun ɗazu da za mu yi aikin. Sai ka ɗauke shi kamar da shi ma gurinsa, kamar yadda ka ciro shi a farko. Kun gani ko? Bacin ka saka, suka sa damar, suka danne shi, shi ma suka danne ita ma negative ɗin kamar haka. Kun ga gashi nan mun haɗa ɓangaren vibration kenan. Ga charging port ɗin mai hau, sai ka ɗauki wannan ɓangaren antenna suka saka ta. Ku kula da antenna ta wajen haɗawa, suka saka ta kamar haka. Bacin ka gama, na tabbatar Allah da koda ban gwada abin nan ba, ina da confirm akan wannan charging port namu. In Allah na tabbatar yayi. Bacin ka gama, sai ka ɗauki wannan makunnata, sai ka saka ta kamar haka. Ka ɗauki bolin ka saka shi ma kamar haka. Sai ka zo sai ka ɗauki shi wannan ɗinta kenan, murfin nata, sai ka san wannan shine ɓangaren fingerprint. Ka dinga duba kada ka haɗa mutum ke saban sai ka sa masa fingerprint ɗinsa, saboda wani lokacin zaka gama, sai ka gama haɗawa sai ga ita ya yin inda ake buƙata. Sai ka danne shi kamar haka, sai ka mai suka rufe shi. Kun gani ko?
Sai ka rufe ta. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin mun gama haɗa wayan mu. Muna so za mu gwada mu ga cajin port namu ko ya hau. Za mu ɗauki USB ɗin mu mu saka shi kamar haka. Kamar da kuke kallo, wannan shine USB ɗin mu. To za mu saka shi, dama ɗazu da mun gwada bai yi ba, to za mu gwada yanzu kamar da kuke kallo. To kun ga yanzu gashi nan cajin mu ya hau kamar da kuke kallo, gashi nan yana yi. Kun ga gashi nan an samu 7%. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka saka cajin port a jikin waya Android. Sai dai ku ɗan yi haƙuri da yanayin bidiyo ɗin namu na yau. Wallahi kyamara ta ce ta ɗan samu matsala, za ku ga portrait ya yawa haka a ciki, sai ne ɗan samu matsala, ba samu na sata shi da ya kamata ba. Abin da ba a gane ba sai ku sake min bayani, sai muku bayani insha Allah. Kyamara ta mace ta yau na ɗan hargitsa ta ne, shi sa ku ga aikin ya ɗan yin zooming, ku ga wani gun yana dishi dishi. Sai dai haƙuri da yanayin inda aikin zai kasance. Ba na so a ce satin ya zo ya kawo ban saka wani darasin ba. To wannan aikin namu muna wannan aiki ₦500. Saboda haka in ka sha mutum wannan cajin port 500 ake cazarsa, ya danganta da irin adalcin ka, za ka iya cazar sama da haka, za kuma ka iya masa sauƙi.
To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na sana'ar gyaran waya dan masu koyo na wannan sati kenan. Saboda haka idan kai bako na cikin channel namu taɓa ta ba sai yau, playlist zai fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya, za ka gan shi ya fito, sai ka taɓa shi. To in ka taɓa wannan playlist, dukkan darasin da muka tun daga na ɗaya har zuwa na kalla za ka gan shi a ciki. Sannan idan kai bako na cikin channel namu ba taɓa ta ba sai kana so kuma duk lokacin da ka ɗora wannan shiri sami isa zuwa gare ka, to ga hoton zai fito da gate akan fuskata, ka taɓa wannan gate ɗin, zaka subscribe zuwa ga channel ɗina. Don haka ga playlist ɗin zai fito, sai ka taɓa shi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne na ku Muhammad Sabi Yakub.